To wai in banda hankali na mutane ma, ta ya za a yi wai a ce za a yi sulhu da Jamhuriyar Musulunci da ƙasashen da suke ganin cewa su suka fi kowa ƙarfi a duniya, su suka fi kowa ƙarfin makamai, suka fi kowa ƙarfin soja, duk wani abu in dai da hannunsu yake, sun riga daga hannunsu ya fito, sun riga sun nuna duniya cewa babu abin da ya kai wannan abin ƙarfi. Idan bindiga ce, tasu ta fito kowa ƙarfi. Idan air defense ne, nasu air defense ya fi na kowa ƙarfi. Idan jirgin yaƙi ne, jirgin yaƙin su ya fi na kowa ƙarfi. Idan bullet ne, bullet ya fi na kowa ƙarfi. Dalilin wannan yasa ake tsoron su a duniya. Suka zo suka zama wasu alloli a gun wasu ƙasashe a yankin Middle East ɗin nan. Wai a zo a ce kuma yau sai ga wata ƙasa ta zo ta nuna cewa makaman su fanko ne, jiragen yaƙin su kwalaye ne, bindigogin su ba abin da za su iya yi, air defense ɗin su ba komai ba ne. Wai a ce za a yi sulhu da wannan ƙasar, kuma ƙasar nan ta zo ta zauna ta ci gaba da wannan kere-keren. Yanzu kai a hankalinka na ɗan adam, ya kamata ma ka sa a kanka cewa za su rabu da Jamhuriyar Musulunci ƙasar Iran? A ba su rabu da ita ba. Ai duk tsiya sai dai ɗaya danna ɗaya. Kamar yadda suka ce ba za su bari a yi ƙasa biyu, ko Palestine ba ko su, dole sai dai ɗaya zauna ɗaya. To haka ƙasar Iran ɗin ma dole sai dai ɗaya da danna ɗaya. Idan kuma aka ce za a zauna duka biyu, akwai Iran, akwai su, akwai ƙasar Yahudu, akwai ƙasar America, to fa su fa sun zama mabarata fa. Wallahi al'adun sai sun zama mabarata, saboda Jamhuriyar Musulunci ta zo da technology da babu irin shi a duniya, babu kalarsa a duniya. Kuma wannan yaƙin zai sa Jamhuriyar Musulunci ta samu kuɗaɗen, ta yi suna, ta yi sura, wanda duk wani abu kai daidai da mi zan ce maka ne, daidai da mi, daidai da waya, idan aka ce maka cewa wannan daga Jamhuriyar Musulunci ta zo, to za a yi ribabin siyanta. Amma tasu ta riga ta zama kwalaye. Amma wai ku yi tunanin cewa wai wa'annan ƙasar ce ƙasar American za ta bari? Ai ba zai taɓa yiwuwa ba ne ba. Ai dole sai dai ɗaya ta danna ɗaya, kuma insha Allah mu ne za mu danne su, saboda ko iya haka aka tsaya, an riga an wulakantar da su, an wulakantar da kamfanoninsu, an yi rugurgu da tattalin arzikinsu. Duk wani abin da suke wa duniya ƙarya da shi, an riga an nuna ba komai ba ne. To wannan kadai zai nuna cewa duk maganar sulhun da za su kawo, a sun je ne su dan ƙara shiri, su dan ƙara dawowa. Idan kuma aka ci ubansu, aka ci ubansu, sai kuma su ƙara neman wani sulhun, kuma su ƙara zuwa su yi wani sabon shirin, a haka har a ƙarar da su. Amma maganar wai a yi sulhu a zauna, Jamhuriyar Musulunci tana nan, su suna nan, suna ganin Jamhuriyar Musulunci tana fito da makaman da ba irin nasu ba, tana rikitar da su, tana rikitar da abubuwan da Jamhuriyar Musulunci tana cikin gida za ta danna abu, ta seta abu a inda suke a gadon baccinsu, ya je ya hari wannan abin ya lalata shi. Yi tunanin cewa wai wannan abin zai za ta basu? Ba ta barin su ba. Jama'a, ya kamata mu dinga hankali da tunani. Ƙarshen su ne ya riga ya zo wallahi.
Kuma fa Donald Trump ya kutuntuma a ƙasar Israel zagi, ya ƙara matsa ya haɗa da ƙasar Iran ɗin masu ma ya kutuntuma musu zagi. Biyo bayan ɓalla masa yarjejeniyar sulhu da suka fa a cikin daren jiya. A yayin da 'yan majalisu da sanatoci suna can suna zaɓen tsige Donald Trump a ƙasar America. Idan ba kwanta ba, cikin daren jiya na ce muku Donald Trump ya yi posting da cewa fa an yi zaman sulhu tsakanin ƙasar Iran da Israel. Amma a lokacin yarjejeniyar za ta fara ne nan da awa 6. To awa 1 kafin yarjejeniyar ta fara aiki fa, ƙasar Israel ta je ta hau sama fa ta fara harba mabamai cikin ƙasar Iran. To kowa ya san halin Iran, su ma ba sa barin kota kwana, su ma ku suka hau jirgi kafin a fara yarjejeniya fa suka hau suka harba mamaman cikin ƙasar Israel. To shi Donald Trump yake cewa fa dan an ce yarjejeniya ta fara, ba yana nufin za ku je kowa ya je zubar da maman da yake saura a ajiye ba. Sulhu ake so a yi sulhu, kowace ƙasa ci gaba da ganin mutuncin kowace ƙasa. A inda ya ce fa da ƙasar Iran ɗin da ƙasar Israel ɗin fa, they don't know what the F they are doing, ba su san me suke yi ba. Idan aka koma America kuwa, idan ba kuma ta akwai sanatun da suke cewa fa su tsige Donald Trump saboda ya harba mamai, ya saba international law. To fa da gaske suke. To kuma a halin yanzu Donald Trump yana cin yana faɗa da su, amma dai kusan za a ce ba su ci nasara ba, domin an riga da an yi zaɓe. Kun san kafin a tsige shugaban ƙasa sai an yi zaɓe a cikin majalisa, kuma Donald Trump ya ƙara su wajen ƙuri'a sama da 300. To haka Donald Trump yana nan a matsayin shugaban ƙasar America da nan da kau ba su iya cire shi ba. Kuma yin Sanata Alexandria, wacce ta fara movement din a tsige Donald Trump, ta can ta shiga uku a Twitter, dan yana ce yana fama diddima mata a shirya, yana ce mata dumbest person. Tana so ta kawo mana kwanciyar hankali, zaman lafiya. Allah samu dace.